Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, ka gaya masu ya Muhammad, mai yakla'ukum bil laili wan nahari minar rahman. Annabin rahama, ka tambaye su wane ne wanda yake kare ku a cikin dare, kuma wa ke kare ku a cikin wuni a rayuwar da kuke yi. Mai yakla'ukum bil laili, a cikin dare duk inda kuka hara a duhun daren nan, wa ke ba ku kariya, wa ke ba ku tsaro? Wannan hari, sannan kuma a cikin wuni shi ma duk irin escape da kuke yi, wa ke tsallakar da ku, wa ke kange ku ya ba ku kariya minar rahamani, daga kamun Allah mai rahama in ya so kama ku?
Babu.
Babu wanda ya isa.
Babu.
Wato maimakon a ce kulman yakla ukun billaili wan nahari, misali a ce min azabir rahman, sai aka ce minar rahman, maimakon a ce ko min azabin lahi. An kira ar-rahman saboda ayat can da ta ce kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihim allazi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahmani.
Gaskiya ne.
Saboda suna kafircewa Allah mai rahama, sai aka ce to shi mai rahaman nan Allah in ya so kama kuwa ya ya kange ku. Bal hum an zikri rabbihim mu'ridun. Allah ce a'a, su dai suna bijirewa ambaton ubangijinsu ne. Yace yaya?
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ce amlahum alihatun, so suna shin wai suna da wasu gumaka ne, abubuwan bauta, tamna'uhum, wanda za su ba su kariya, min dunina, wato koma bayan mu? Shin suna ganin akwai wanda ke ba su tsaro ya kare su daga masifa in ba Allah abun bauta? La yastadi'una nasra anfusihim, ba su iya taimaka ma kansu ma tukun.
Gaskiya ne.
Wala hum minna yushabun, kuma ba yushabun daga sahib ne, aboki. Misali idan kana da aboki, in wani abu ya same ka, wannan abokan naka su za su shiga su yi ruwa su yi tsaki su hidda ka cikin wannan yanayin da kake ciki. Duk wani abu da ya taso maka, to abokanka su ne waɗanda za su zo su tsaya maka. To shine sai aka ce wala, shi aka kira abin da ma'anar taimako, wala hum minna yushabun, kuma babu wani wanda ya isa ya magance masu, wato ya tsaya masu tsayin daka ya kare su daga bala'i in Allah ya so kama su.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Da kyau.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah ce bal a'a, su dai waɗannan mutane kangararru, matta'na ha'ula'i, mun jiyar da waɗannan mutanen daɗi ne, wa aba'ahum, da su da ubanninsu sun hole a duniya, hatta tsala alaihimul umr, har lokaci ya masu tsayi suke ganin kamar ba abin da zai same su. Dan adam idan Allah ya bashi lafiya, ya bashi wadata, ya miƙe ƙafa, to sai ya riƙa ganin shi ma wani ne.
Gaskiya ne.
To wannan miƙe ƙafar da shi zai bashi damar kangara, ya kangare ma dokokin Allah, domin da za ka samu mutum halin rashin lafiya, to za ka ga duk ya mai da al'amarin shi ga Allah.
Haka yake.
Nan ne ma za ka je na cewa to wannan ciwo nawa in ba na tashi ba ne. Nan za ka je na wasiya, yana maganganu na tauhidi, na mai da lamari ga Allah, yana barin wasiya na kalmomi masu kyau saboda yana cikin hali.
Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ce bal a'a mata'na haula, mun ji yadda su waɗannan mutanen daɗi ne, wa aba'ahum, da su da ubanninsu, hatta tsala alaihimul umru, har rayuwa ta yi musu tsawo suke ganin kamar ma ba za a je lahira ba. Allah ce afala ya rauna, shin ba su gani, anna na'atil arda, mu muke zo ma ƙasa nan qusuha min atrafiha, muna tauye ta daga gefenta. Ayat tana da ma'anoni kashi biyu. Na farko, idan aka ce nan qusuha min atrafiha, shine mutuwar da za a riƙa yi. Dukkan al'ummar da ka gani suna raye, to ba rana ɗaya ake zuwa gabaki ɗaya a kashe su ba a cikin al'ummar manzon Allah. A'a, ana nan kawai kai idan ka yi makaranta, za a waye gari kawai cikin 'yan ajin ku da ga kunan gaba ɗaya girmis kuna da yawa. Bayan an gama makaranta ana nan sai ka ji an ce wane ya mutu, wane shi ma ya mutu, labari ya zo a riƙa cewa wane shi ma ya mutu. Kana nan kai ma wucewa za ka yi. To wata rana sai an waye gari duk 'yan ajin nan naku ba ko mutum ɗaya. Nan kusu hamin adrafi kenan. Sannan gidajen da ka sani sadda ka taso kana yaro, can gidan wane ne, can gidan wane ne, can gidan wane ne, duk dattawan da ka sani a wannan unguwa za a waye gari in shekaru suka shekaru ya zama cikin wannan gidan ba mai wannan gidan. Idan an je an yi sallama ba shi ba ne, daga 'ya'yan shi, wani kuma a'a ya saida, wani jikoki ne, wani kuma lokacin da ya rasu 'Ya'yan nan nashi gabaki ɗaya an zo an raba gado, wannan yayi nan, wannan yayi nan, an sai da shi, kowa yayi nashi. Za a waye gari dai al'ummar da ka sani reras a wannan unguwai sai ka ga ba su ba ne, duk Allah ya yi canji.
Gaskiya ne.
To haka abubuwan suke tafiya. Da za ka je wata masana'anta da ka sani, wani babban wuri, kila katuwar tasha ce, a lokacin za a ce wane shine ciyaman na wannan tasha, wane shine mataimakin shi, manyan direbobi a wannan wurin su wane ne da wane, su ake so a gani. Ana nan tsawon lokaci kawai za a waye gari da shi wannan ciyaman da waɗanda zai zama su ne ake so a gani a lokacin da mataimakan shi da waye duka an yi juyi, wasu ne su kuma ba su ba ne.
Gaskiya ne.
Tahiya ta kai tahiya. Haka in ka san wani wuri inda ake harkokin kasuwanci, to zaka tadda manyan 'yan kasuwa kawai Allah ya dawo ya yi wani juyi.
Ƙwarai ko.
Allah ya canza wannan al'amarin, waɗanda ake so a gani da waɗanda ake ba da labari Allah ya canza su. Shine ma'anan nan kusuha min atrafiha, a waye gari wancan ya mutu, wancan ya mutu. Ma'ana ta farko kenan. Akwai kuma nan kusuha min atrafiha, wato ana tauye ƙasa, shine yadda al'ummar musulmi take tsuku wuri guda lokacin manzon Allah. Ana nan sai ka ji an ce ƙasa kaza ma sun musulunta, ƙasa kaza ma sun musulunta.
Ƙwarai ko.
To nan kusu haɗin muna tauye kangararru, muna tauye kafirci. Kullum addinin musulunci yana ta ƙara faɗi.
Gaskiya ne.
Shine ma'anan nan kusuha min atrafiha. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ba kamar yadda wasu suke fassara cewa wai ƙasa ce ake tauye ta, wai ana rage mata faɗi.
Ina.
Sai ka ji mutum yana cewa ai yanzu abubuwan duk sun dawo sun game, ai da daga gari kaza zuwa gari kaza dandanan zaka je. Ko kuma ka ji ana cewa a'a, yanzu da gari ya waye kawai shikenan sai ka ga hamare ce yayi. A'a, awa da faɗi na wuri yana nan yadda yake.
Gaskiya ne.
Bai canzawa. Yau ɗin nan ka je ka sai fegi 100 by 100, in za a shekara 1000 in aka zo aka auna shi yana nan 100 by 100.
Gaskiya ne.
Idan kana da gida rabin fegi yana nan har abada. Inda ka tauyewa ne, wata rana sai an waye gari gidan nan naka bai nan ai.
Ƙwarai ko.
Iya faɗin gidanku da ka sani, ɗakin ka da kasancewa ga yadda ka auna shi sadda aka yi shi, har abada yana nan yadda yake.
Gaskiya ne.
Na fata an gane.
Haka yake.
Sannan tahiyar kilomita daga gari kaza zuwa gari kaza da kake ganin kamar an yi sauri, abubuwan hawan ne suka sha bamban, ba irin na da ba ne.
Ƙwarai ko.
Da idan za ka yi tafiya nan da Kano, ai shori kan kuda mai walda za ka hau. Ga waɗanda suka santa ko shekarun baya.
Ƙwarai ko. Da asuba.
Eh, tun da asuba za a hau, a wuni yi ake, ai tai ai tai, sai can marece ku isa Kano.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Yanzu ko mutum zai iya cewa da Allah ku jira ni, Kano zan je in dawo. Ya je ya dawo.
Tabbas.
Ya yi sallah a zahar nan. Ina fata an gane.
Haka yake.
To wannan da kake ganin da ka ga wuri da nisa kai tsammanin cewa wai tauye shi ake, a'a, aya ba haka take nufi ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sai ya ce afahumul ghalibun, shin su waɗannan kangararru su suna ganin su ne masu rinjaye ne, suna ganin za su iya rinjaya Allah? Allah ce a'a, shi fa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz.
Gaskiya ne.
Yace kataballahu, Allah ya wajabtawa kanshi, la aghlibanna ana, ya ce sai na yi rinjaye, wa rusuliya, ma'aikana ma kaf sai sun yi rinjaye, wa inna jundana Lahumul ghalibun.
lahumul ghalibun.
Allah ce ai rundunoni na su ne waɗanda suke rinjaye. Sai ya ce yaya?
قل إنما أنذركم بالوحي.
Da kyau.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Kul, Allah ya ce ka gaya musu annabi Muhammad, inna ma unzirukum, ina muku gargaɗi ne bil wahayi, da wahayi. Ashe annabi da wahayi yake wa'azi.
Gaskiya ne.
Ba kirkirowa yake yi ba.
Ƙwarai ko.
A'a, wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana ta son rai. Dan haka yace innama unzirukum, ni fa ina muku gargaɗi ne bil wahayi, da wahayi. Ashe annabi Muhammad wahayi ake mashi sai ya ba da sako, ba shi ke badawa da kanshi ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana cewa fazakkir bil qur'ani, annabi kayi wa'azi bil qur'ani, da qur'ani. Ashe shi annabi da qur'ani yake yin wa'azi.
Gaskiya ne.
Yace wa uhiya ilayya hazal qur'an, An yi mani wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, dan in maku gargaɗi bihi da shi, bai ce bihi ma ba.
Unzirakum bi.
Balle ka ce bayan alqur'ani akwai wani abu da annabi Muhammad yake wa'azi da shi.
Gaskiya ne.
Shine innama unzirukum, ina muku gargaɗi bil wahayi, da wahayi. Yace wala yasma'u summu du'a, yace ai su kurame ba sa jin kira ila ma iza ma yunzarun, lokacin da ake gargada su. Kurma ana magana wannan wanda bai magana, idan an kira shi bai ji. To sai aka yi ista'ara na kalmai cewa wanda aka kira aka gayawa gaskiya ya ƙi mai da kai, sai aka yi ista'ara waccan kalma ta kurma aka ɗora mashi, shine kurame ba su jin kira lokacin da ake gargada su. Kenan kangararru ko an yi masu wa'azi ba su fahimtar wa'azi, za dai su ji amma ba ji irin na ansawa ba.
Gaskiya ne.
Ce yaya?
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ce wala in masadhum nafhatun min azabi rabbika, idan wani ɓangare na azabar Ubangijinka ya same su, shine nafhatun, wato wani ɓangare na azabar Allah, la yaqulunna, sai ka ji suna cewa ya wailana, ya kaitum.
Gaskiya ne.
Za ka ji suna cewa inna kunna zalimina, mun kasance azzalumai. Shine Allah na nuna maka dukkan garan mutum, baka ga mutum barawo ba ne, amma in aka kama shi ya sha matsa sai ka je na cewa na tuba.
Ya yi nadama kuma.
Ya yi nadama. Da kuma shi kangararre ne, ya kashe wanda zai kashe, ya yi kowace irin barna, amma da ya zo hannu aka ɗaure shi da sarƙa ya ji ɗaure, sai ka jana wallahi har abada, har abada ban ƙarawa.
Ƙwarai ko.
Ban ƙara. Duk wanda aka yi hira da shi sai ka jana cewa ya yi nadama. Ba wanda za a yi hira da shi ya ce sata yanzu na fara, babu.
Ayyo.
Ko ya fi kowa kangara, ana kama shi zaka ji ya mai da al'amarin shi ga Allah.
Ƙwarai ko.
To shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana wala in masadhum nafhatun min azabi rabbika, idan wani ɓangare na azabar Ubangijinka ya same su, to sai ka ji suna cewa la yaqulunna ya wailana, sai ka ji suna cewa ya kai mu, inna kunna zalimina, mun kasance azzalumai. A yanda Allah ya yi ruhin jikin dan adam bai jure azaba. Duk wanda ka sani dukkan garashi, duk yanda ya kai taurin kai, to wani abu ya taka yasa yake taurin kai, ko wani makami ke hannun shi, ko wani lungu ya shige inda yake ganin ba za a same shi ba, ko kuma ya haɗu da wanda ya yi ƙarfi.
Ko matsayi.
Yawa, ko wani matsayi da gare shi yana ganin yayi nisa. Amma duk sadda ya zo hannu, baka ga duk fawa shugaban ƙasa su kutum za a yi mashi ku, a kama shi, a sa mashi ankwa, a kulle shi, shikenan kuma ya zo hannu bayan da ya iya. To dukkan garewar mutum da za a yi mashi azaba, a sa filaya a kama yatsan shi a matsa, duk balan shi sai ya ihu.
Dole ne.
Sai ya ce ya tuba, sai ya ce da Allah bai kara, sai ya ce da Allah ku bari. Dukkan garewar shi da ko yana cewa wallahi sai dai a mutu, duk magana ce ta baki.
Ƙwarai ko.
Yadda Allah ya yi jikin ɗan adam bai jure wahala.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Duk bugun gaba da kafirai suke cewa in azaba za a yi ta, wa yasta'jilunaka bil azab, amma gashi Allah na ta ba mu labarin yadda za ta kasance a lahira. Duk taurin kan nan nasu sai sun yi kuka, sai sun yi karaji, sai sun nemi a maido su duniya, dan dai ba za a amsa musu ba ne.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Shine wala in masadhum nafatun min azabi rabbika, idan wani kaso na azabar Ubangijinka ya same su, la yaqulunna, sai ka ji suna cewa ya wailana, ya kai mu, inna kunna zalimina, mun kasance azzalumai. Yace
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Da kyau.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah mai girma ɗaukaka ce wani ba'ul mawazina liqisda, za mu aji sikeli na adalci ran nan. Ina fata an gane. Wato almawazina alqisda, wato sufa ce da abin da aka sufata. Ina fata an gane, ba mudafun wa mudafun ilaihi ba ne. Da shine da zai zama ba za a samu alif wal lamu ba, sai kuma qisdi ya yi wasali ƙasa. Amma sai aka ce almawazina alqisda, wato wana ba'ul mawazina alqisda, za mu aje sikeli mai siffa ta adalci ran nan, liyawmil qiyamati, ga ranar tashin alqiyama. Ran nan fala tuzlamu nafsun shay'an, ba a zaluntar rai da komai. Ba irin duniya ba ne, wancan ya cuci wancan, wancan ya zalunci wannan. A'a, ran nan Allah mai girma ɗaukaka ya ce awo ne za a yi na adalci, abinda kai shi za ka gani.
Gaskiya ne.
Wa in kana misqalu habbatin min khardalin, idan aikin da ɗan adam yayi daidai ƙwaya ce irin ta komayya, Allah ce a taina biharan nan mun zo da ita, ba wani kewaye kewaye. Wa kafe bina hasibin, shine wa kafa bina hasibin. Kasancewar mu yi wannan abun kawai ya ishe mu hisabi ranar tashi alkiyama gaba yi, tunda duk abun da kai shi za a kawo, sannan kuma a auna wannan abun. To wannan abun ya isa hisabi gaba yi. Mai hankali tun nan duniya ya ta tarawa alkhairi, da yayi alkhairi ya tara, ya ta ƙoƙarin dan yayi wannan alkhairin kuma ya ta tuno wani gaba, saboda ai awo ne za a yi.
Gaskiya ne.
Sharri kuma ita guje mashi, tunda ranar tashi alkiyama ga sharri ga alkhairi za a auna su, kuma wanda ya rinjaye can ne zaka.
Gaskiya ne.
To ashe wannan kadai ya isa mai hankali ya ta ƙoƙari a kowane wuni, a kowace awa, ka riƙa tuno wani alkhairi kai, wace irin kuma matsala ka guje mawa.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce fala tuzlamu nafsun shay'an, ba a zalunta kowa ran nan. Duk abun da kaga kayi, to ran nan da kaga sakamako da shi kaje lahira fa ba sabon abu.
Babu.
Ba wani abu da za a ce sabo ne. Duk abun da ka gani lahira, to tun nan duniya ka neme shi.
Ya danganta ka bincika mi ka aika.
Gaskiya ne wannan.
Na fata an gane. Mi ka aika. Yanzu aike ne duk ga munan a duniya. To tunda muna duniya yanzu, muna nan muna yin ayyukan, muna ta aikawa lahira. Shine innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun.
Gaskiya ne.
Duk wanda ayyukansu na alkhairi suka riga zuwa lahira kafin su je, Allah ce su waɗannan su za a nisanta. Za mu tadda aya nan gaba kaɗan.
Ƙwarai kuwa.
Kenan yanzu abubuwan da muke yi, kamar mutum ne matafiyi, ya yi tafiya, ya je wata ƙasa, ko ya je kudu, ko kuma yana kudun ya zo arewa, to irin in ya samu ya ta aikawa gida ɗin nan. Saboda haka idan mutane biyu ne, misali a ce kun tafi Legas, wannan da ya samu yana ta aikowa gida, wannan kuma in ya samu ya tsaya yadda su can.
A can.
Eh, shi kuma wannan duk sanda ya samu sai ya kasa kashi uku, sai yanda ya aiko kashi biyu gida, wancan kuma ya maleji da wannan. Ka'ida shi ne, shi inda ya samu sai ya raba uku ya aiko kashi biyu. Shi kuma wannan yana ce haba da Allah, ai daga duniya sai Kaduna, kawai ya samu ya ci gaba da kashewa, ba ruwan shi, kawai yana iya shege shi abin da ya ga dama. Ran nan kwatsam kawai sai rikici ya tashi, sai aka gudo gida. To ana isowa gida, waye dan gata?
Mai aikowa.
Wanda yake aikowa.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu shi ma zaman duniya muke yi, in kai sallah ka aika ta, in kai azumi ka aika, sadaka ka aika, taimakawa iyaye, taimakon gajiyayyu, duk abubuwan da ake yi na alkhairi, to guzurinka ne kake ta aikawa, kake aikawa. Wannan kuma wanda ya ƙi, to shine wanda baya aika komi. To ran nan kwatsam za a waye gari kawai ku je lahira. To kaga ana zuwa lahira, waye dan gata?
Ya aika.
Wanda yake aiki.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu ci gaba da yin aiki. Shi Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa laqad
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ce wala qad haqiqa ataina Musa, mun bawa Annabi Musa wa Haruna da annabi Harun alfurqan, wato abin da ke rarrabe ƙarya da gaskiya, wa diya'an, da kuma abin da yake da haske, shine littafin da aka ba su na attaura, wa zikiran, da kuma tunatarwa, lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Duk wannan adafi da aka yi ta yi, wato ana magana ne kan abu guda ɗayan nan dai. Walaƙad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran. Al-furqana shine diya'an, diya'an kuma shine zikiran lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Zikiran Alaramma.
Zikiran.
Ya ce maka zikiran guda 21 ne.
Kai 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 kai.
Eh, yana da yawa, yana faru. Sai ne Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana, wato wa diya'an wa zikiran lil muttaqina, sai ya ce ya
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
To su wane ne da aka ce lil muttaqina? Su waye masu jin tsoron Allah nan? Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye ba tare da sun gan shi ba, shine imani. Shi yasa farkon Qur'ani da aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai ya ce maka allazina yu'minuna bil ghaibi.
Ƙwarai kuwa.
Masu imani su suke yin imani da abu wanda yake ɓoye ba tare da sun gan shi ba. Duk wani musulmin duniya bai ga Allah ba, kuma ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah. Duk wani musulmi da ka sani, duk al'ummar duniya, kowa ba wanda ya ga wuta ya yi imani, ba wanda ya ga aljanna ya yi imani.
Gaskiya.
Shine imani da gaibu. Baka ga Allah ba, amma kullum cikin ganin aikin shi kake.
Gaskiya ne.
Saboda shi yasa wani wuri ya tambaye ku ya idan kuna shakku da Allah, am khalaqus samawati wal ard, to koko su suka halicci sammai da ƙasa? Yanzu misali a batta kai yanzu kai kanka, a matsayinka na mai hankali ka tabbatar dai ba kai kanka ba, akwai wanda ya yi ka, kuma ya yi ka yadda yake so ka kasance.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Ko da ba haka ke so ba.
Ko da ba haka kake so ba, a tsarin halittarka, a tsarin tattalin arzikinka, yadda ya so haka kake gudanar da rayuwa.
Gaskiya ne.
Za ku iya zama ku biyu da kai da wani duka kama wancan zahin nema, amma Allah mai girma ɗaukaka ya albarkaci samun shi.
Gaskiya ne.
Kaga akwai bambanci tsakanin kai da shi kenan. Ka gane ba kai ke yin abun nan ba, shi ma ba shi ke yi ba, Allah ke yi.
Ƙwarai kuwa.
Allah da ya ce maka tashi maza ka dage ka nema, kakka yadda ka zama rago.
Fabtagu.
To amma fabtagu inda Allah rizqa. To amma sai ka samu akwai bambanci tsakanin ajewa wani da ta wani.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Sannan tsarin halittarka kawai kaga ga yadda Allah ya tsara halittarka, wanda kila da za a yi shawara da kai akwai abin da ba haka kila ka so ya kasance ba, amma Allah ya tsara ka haka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sannan sai ɓangaren daɗewar da za ka yi a duniya, shi ma ba zaɓin ka ba ne. Ashe nan za ka gane akwai mai control ɗinka.
Ƙwarai.
Sannan ana zanzanne yanzu nan inda muke zanne, ga fitilu ta ko'ina sun kama inda muke. Wannan fitilar ba ta kama ba sai da aka yi aiki.
Ƙwarai ko.
Dole akwai yadda aka yi wannan fitilar ta bayyana. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Yanzu karatun nan da muke rikodin ake yi. Shi rikodin ɗin nan ba kun fa yakunu ba ne. Dole akwai hikimomin da aka yi da dabarun da aka yi har aka samu na'urorin da za su iya yin abun, kuma aka samu wanda za su iya gudanar da abun.
Ƙwarai ko.
Sannan abun ya faru. Duk abun da ka gani akwai mai gudanar da shi.
Tabbas.
To yanzu sai ka kalli ga rana, ita ma tun da ka tashi duniya ba ta fashi, za ta fito ta faɗi, ta ƙara fitowa ta faɗi. Ga wata, ga taurari, ga sanyi ana yi, ga zahi ana yi, ai ruwan damana, shuka ta fito. Shi wannan shine kaɗai zaka ce ba mai yin shi. Shi wannan ba mai yi.
Gaskiya ne.
Ashe dole duk wani abu da ka gani akwai wanda ke yin wannan abu. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Mutanen ƙwarai masu imani su ne waɗanda suke jin tsoron Allah ba tare da sun ga Allah ba. Wa hum minas sa'ati mushfiqun, kuma suna cike da tsoron ranar tashin alƙiyama. Dama shi ranar tashin alƙiyama ana so ka tsaya tsaye, wato ka raba biyu. Na farko, kana fatan rahama Allah kuma kana tsoron azabar shi.
Gaskiya ne.
Kakka jingina wuri ɗaya ka ce kai shi kenan ai ka riga ka dace baka shakku. Wannan zai rage maka ƙwarin gwiwa na dagewa ibada.
Ƙwarai ko.
Kuma kada ka yanke ma kanka hukunci ka ce habba ai irin ɓarnar da na yi wannan nama fidda rai, wannan shi zai sa kuma ka ƙi tuba. Shine Allah ya gaya mana su annabawa su ne yusari'una fil khairati wa yad'una na innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wato yad'una na ragaban, suna roƙon mu ragaban akan kwaɗayi, suna kwaɗan Allah ya ba su. Wa rahaban, sannan kuma suna mi, suna fargaba. Yad'una na ɗin nan da aka ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na, suna kiran mu, yana ɗaukar bautata mana cikin tsoron saduwa da mu da kuma fatan rahama ta daga wurin mu.
Gaskiya ne.
Kowane abu ana son dama ka tsaya bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da kuma tsammani.
Gaskiya ne.
Ko a gidanka haka ake so ka kasance, ya zama kana da tausayi ga 'ya'yanka, kana da jin kai, sannan kuma in yaro yayi ba daidai ba ya san ana yin hukunci.
Gaskiya ne.
Wannan zai sa ya kiyaye. Ina fata an gane. Ko kamfani gare ka haka ake so ka tsara tsarin nan da Qur'ani ya baka, wanda yayi ƙoƙari sai a yi mashi wata lambar yabo, a yaba mashi, a kyautata mashi na wannan ƙoƙarin da ya sai wasu su dage su ce su ma bari su yi ƙoƙari.
Ƙwarai ko.
Wanda ya ba daidai ba kuma ya zama akwai hukunci, to sai ya zama ana jin tsoron wannan hukuncin, kowa sai ya dage sai ya riƙa yin daidai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Duk abin da ake gudanarwa da an samu shi wannan tsarin sai kaga yana ta tafiya yadda ake so. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa haza.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa haza zikirun mubarakun, wannan wato shi alƙur'ani ɗin nan wato wani littafi ne wanda Allah ya tanadi tunatarwa, wa'azi a cikin shi, sannan kuma mubarakun mai cike da albarka ne. Ƙur'ani shi kadai Allah ya ɗaga duniya ya ce wannan littafin yana da albarka. Duk sauran littattafan nan yanzu wanda suke bayan ƙasa ba wanda Allah ya ma wannan kirari.
Babu. Babu.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai Allah ce li yadabbaru ayatihi wal yatazakkara ulul albab.
Ƙwarai kuwa.
Shine ƙarshen saukar da littattafai da aka saukar da alqur'ani, to ba a ƙara saukar da wani littafi ba. Ana gamawa da Injila, su Attaura da sauran littattafan baya, sai aka saukar da alqur'ani a matsayin littafin ƙarshe. To shi Allah ya kirara cewa yana da albarka. Duk wani abu da wani zai zanna ya rubuta ba a ambace shi cewa yana da albarka ba.
Ƙwarai ko.
Wa haza zikirun, wannan tunatarwa ce, qur'ani ne. In aka ce zikirun ana nufin qur'ani, saboda ya ce inna nahnu nazzalna zikira, ya ce mu muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu ne za mu ba shi kariya.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ya al'umma, Allah ya saukar da littafi nashi ne, ko bai gaya maka cewa yana da albarka ba, ai ka san littafin da Allah ya saukar yana da albarka. To sai ya zo ya gaya maka ya ce yana da albarka. Sai yanzu tambayar da zan yi, idan aka samu yanzu wani a duniya ya zo ya ce shi wannan littafin da Allah ya saukar bai da albarka, tambayar da zan yi, da wa yake jayayya?
Da Allah.
Da Allah yake jayayya ko? Wannan aya ka yarda cewa Qur'ani yana da albarka.
Tabbas.
To sai can kuma ya zo ya baka labari Qur'anin shi shi rarrabe yake, ya rabe komi daki daki. Ya ce wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce mun zo masu da littafi Qur'ani, fassalnahu, mun rarrabe shi daki daki hukuncin shi, Kuma ala ilmin, akan ilimi muka rarrabe shi daki ɗakin nan. To yanzu in wani ya zo ya ce Qur'ani a dunkule yake, ba a gane hukunci cikin shi, nan ma da wake jayayya?
Da Allah.
To in dai haccan kai jayayya cewa Qur'ani a dunkule yake ba a ganewa, to albarkar da aka ce yana da shi ma zo ka musa, saboda duk maganganun Allah ne ya yi su gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Wa haza zikirun mubarakun, wannan tunatarwa ce, Qur'ani ne mubarakun, mai cike da albarka. Yace anzalnahu, mu muka saukar da shi. Sai ce, "Afa antum lahu munkirun?" Yanzu ku Qur'anin kuke musawa? Afa antum lahu munkirun, yanzu ku Qur'anin kuke musawa? Allah shi kare mu.
Amin.
Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.